Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau muna da darasi, darasi ne ga 'yan aji huɗu. A wannan darasi ɗin za mu yi magana ne akan verb. To, a cikin darussan da muka yi na live a darasin da suka gabata ko kuma in ce kwanakin da suka gabata, mun yi bayani akan part of speech, inda muka ɗan yi bayani akan kowanne daga cikinsu har da shi wannan verb ɗin. Muka ce verb is an action word. Ma'ana verb shi ne kalma a cikin jimla da ke nuna aiki. Kalma a cikin jimla da ke nuna aiki. Me nake nufi da hakan? Ina nufin misali na ce I am sweeping. Misali sweeping. Misali sai mu ce A ko kuma mu ce D. Da fatan dai ka san meye bambanci tsakanin D da A. So I am sweeping the house. Ma'ana ina share gidan. Mene ne verb a nan? Shi ne kalmar da ke nuna aiki, ko kuma muka ce ma kalmar da in ka tambaya mene ne yake yi, ko kuma mene ne nake yi, ko kuma mene ne take yi, ko kuma mene ne suke yi, ko kuma mene ne aka yi. Kalmar da za ta nuna me aka yi ɗin ita ce verb. A nan wannan sweeping ɗin nan ita ce kalmar da za ta amsa mana mene ne aka yi, sai mu ce shara, ma'ana ina share gidan. Sai na ce mene ne aka yi ko kuma mene ne nake yi, ko kuma aka tambaye ni mene ne nake cikin yi, zan ce shara. Ka duba idan da a ce ban sa kalmar sharan nan ba, sai na ce mene ne kake yi, sai na ce kawai gida. Ka ga ai ba shi ne amsar da ya dace ba. To wannan kalmar za su iya amsa irin waɗannan, su ne ake gaya musu verb daga cikin wannan jimla ɗin. Bari mu je misali na gaba. I am reading my book. My book. Ma'ana ina karanta littafina. Ko kuma mu ce she is singing in the class. Ma'ana tana waƙa a cikin aji ko kuma a cikin aji. Mene ne verb a jimlar nan da kuma mene ne verb a cikin jimlar nan? In dai har kana fahimtar me muke yi, za ka gane verb a nan shi ne kalma da za ta amsa mene ne ake yi a cikin wannan jimla gabaki ɗaya. I am reading my book. Ina karanta littafina. Mene ne nake yi? A Hausa dai za ka gane reading, ma'ana karatu. A Hausa za ka ce karatu. To wannan reading ɗin ita ce verb. She is singing. Tana waƙa in the class, a cikin aji. Idan aka tambaye ka mene ne take yi, ka ga ba za ka ce mana class ba, kuma ba za ka ce mana in ba, sai dai ka ce mana singing, ma'ana waƙa. Waɗannan kalamai da suke iya amsa mene ne ake yi a cikin jimla, a Turanci ana gaya musu verb, a Hausa ana gaya musu aikatau. Shi ya sa ake ce musu su ne kalaman da suke bayani ko kuma suke nuna aiki a cikin jimla. Shi ya sa aka ce musu verb are words that That shows, let's say, verb are words that show action, that showed action in a sentence. Ma'ana waɗannan jimloli ko kuma waɗannan kalamai da suke faɗa me aka yi ko kuma da suke nuna aiki a cikin jimla ana gaya musu sentence. Wasu kuma su ce verb is an action word in a sentence. Shi kenan, in a sentence. So wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan menene verb, da fatan mun gane. To shi verb ɗin ya kasu kashi kashi. Waɗannan kashi kashin ne za mu koyar. Wannan kashi kashi da za mu koyar ɗin zai sa Turancinka ya shiga layi ko kuma ya hau hanya. Me misali ko kuma ta ya za mu gyara Turancinka shine, idan ka ce "I am coming", ka ce fa kana cikin zuwa. Idan ko ka ce "I come" ko kuma ka ce "I am come", ka ce fa ni ina zo, ka ga ai bai yi ba. Ya kamata ka ce kai kana zuwa, sai ka ce ma kana so ka ce ni ina zuwa, sai ka ce "I am come". Waɗannan ‘yan gyare-gyaren ne za mu so mu yi, ta ina za mu yi su? Dole sai ka san menene verb. Idan muka duba I ɗin nan ba ka samu matsala a wurinta ba. Am ɗin nan ne da coming ɗin nan ne ka samu matsala a wurinsu. Su ɗin kuma duka suna ƙarƙashin verb. Wannan helping verb, wannan kuma mu ce modal verb, ma'ana asalin verb kenan. Wannan mai taimako, helping kenan, wannan kuma modal verb. To kafin mu iso ga waɗannan gyare-gyaren da za mu yi ɗin a tudun farko ko kuma kafin mu iso ƙarshe, dole sai mun fara da forms of verb. Forms of verb, ma'ana hanyoyi daban-daban da verb ke da shi ko kuma siffofi daban-daban da verb ke da shi. Me misalin siffofin nan? Kada ka ɓata lokaci, sai in ce maka idan muka ce call, yana nufin fa ƙira. Idan kuwa muka ce calling, yana nufin cikin ƙira. Idan muka zo muka ce called, an gama ƙira. To in ka duba wannan ƙira, cikin ƙira, an gama ƙira, duka ai ƙiran ake magana, sai dai yana da siffofi daban-daban, ga ɗaya, ga biyu, ga uku. Shi ya sa muka ce forms of verbs, ma'ana siffofin da verb ke da su. A cikin siffofin da verb ke da su, na farko muna da mu ce first form. First form. Idan aka ce first ana nufin farko, form siffa ɗin. First form ma'ana siffar farko nake so in ce maka ko kuma in ce maka number one. Number one ɗin nan siffa ne na farko kenan wanda ake gaya wa wannan siffa ɗin infinitive. Infinitive. Ko kuma ka ce base, base form. Ko kuma har yanzu za ka iya cewa root. Har yanzu za ka iya kiran shi da base, root, za ka iya kiran shi da ga infinitive, ga base form, ga root, za ka iya ce mishi kuma V1, ma'ana base form na verb one. Base ko kuma form na verb na farko. Me yasa aka ce mishi infinitive? Me yasa aka ce mishi base form? Me yasa aka ce mishi root? Idan abun da yasa aka ce mishi infinitive shine yana aiki ne gurin bayani akan kalaman da Ba su da iyaka in an zo ta ɓangaren lokaci. An ce base form kuma shi ko kuma root ana nufin kalaman idan an baka kalma ita ce wacce za a baka duk wani abun da ka zo ka mai da ita ko kuma duk wani form ɗin da ka zo ka kai ta, wannan ka kai ta ne da sunan za ka yi gyara. Amma asalin yadda take ɗin shi ne za a baka shi a fasalin root ko kuma base. Ma'ana idan muka ce root na wannan kalma call, wannan shi ne root na asalin kalmar kenan. Ko kuma mu ce base ko kuma mu ce infinitive form ita ce wannan. Idan muka ce base ɗin nan muna nufin asalinta, haka in muka ce root ɗin muna nufin jijiyarta, ma'ana asalinta har yanzu. To amma idan muka kira ta da infinitive, mun kira ta da asalin ne amma kuma ana nufin babu takamaiman lokaci, ma'ana infinitive. Infinitive na nufin babu iyaka ko kuma babu adadin lokaci. So base form na verb su ne ake amfani da su gurin yin magana akan babu garantin lokaci. Shi yasa ga su root ne, ga base ne, kuma za mu iya gaya musu infinitive. To misali ka yi kwaskwarima wa wannan, za ta zo ta zama misali ka ce called, ka sa ed a gaba. Dalilin kwaskwariman nan yanzu ta fita daga form ɗin da take infinitive ko kuma mu ce form ɗin da take base ko kuma form ɗin da take root, ta zo ta koma form ɗin na past tense. Past tense. Wannan ita ce past tense, ma'ana tana amfani ne a lokacin da ya wuce kacal. A nan to in dai wannan past tense ne, wannan ma in muka zo ta fuskar tense za mu ce wace irin tense ne? A'a, mun ji ita ce root, ita ce base, ita ce infinitive. To amma in dai ana kiran na gaban da suna misali wannan da cewa past tense, to ita kuma wannan in muka zo ta fuskar tense ɗin mu ce mu yadda sunan root, mu yadda faɗin cewa base, mu yadda faɗin cewa infinitive, mu so mu kira ta da suna tense. Wani irin tense za mu ba ta? Ita za ta zama present tense. Present tense. Ashe yanzu aka gaya mini kenan present tense ɗin nan kalamai ne waɗanda suke ƙarƙashi ko waɗanda suke base, ko kuma ka ce mini kalamai ne da suke root, ko kuma ka ce mini kalamai ne da suke infinitive. Infinitive form na verb su ne suke haɗuwa su zama past tense, present tense I mean. Ba za mu ɗan ruɗa ka sosai ba, za mu tsaya a nan domin shi wannan shi ne babban ruɗin da ke damun waɗanda suka fara iya Turanci. Sai su kasa gane. Misali suna so su ce zan zo sai su ce na zo. Suna so su ce baran zo ba sai su ce za su zo. Ko kuma misali ma ba haka ba tun da shi wancan yana aiki da not. Ko misali suna so su ce zan zo yanzu sai su ce ai na zo jiya. Da sauransu. To misalin kalamai da suke da base su ne kamar irin call muka ba da ɗaya, sannan akwai sell biyu, sannan akwai wash, sannan akwai misali akwai work. To idan muka ce za mu komar da su mu ɗan musu kwaskwarima mu ce za mu sa su a past tense, wannan za ka ce called, an ƙira, ma'ana haka ƙira ko kuma ƙira. Nan kuma ya zama called, ma'ana an ƙira. To wannan sell ɗin shi kuma zai zo ya zama sold, ma'ana an sayar. Wannan kuma zai zo ya zama wannan dai ne. Wannan wash zai zo ya zama washed, ma'ana an riga an wanke. Wannan kuma walked, an riga an tafi ko kuma an riga an yi tafiya. Waɗannan kalamai ɗin nan Ana amfani da su ne wuri wanda ya kasance ba a sa ƙayyadajjen lokaci ba, ko kuma a yi amfani da su wurin da ya kasance za a yi magana a kan abun da za a yi. Misali, idan na ce "I will call you", na ce zan kira ka ko kuma zan kira ki. Idan muka duba "I will call you", zan kira ka ko zan kira ki nan, na yi amfani da call a matsayinta na base form. A matsayin nuna fa kiran da za a yi nan ban sa lokaci yanzu ba ko ɗazu ba, na sa lokaci ne a gaba. Ɗaya kenan. Zan iya cewa kuma I call him every day, every day. Abun da na ce "I call him every day", ina kiran shi kowace rana. A ban ce I called ba, ma'ana na kira shi ba. A'a, ina kiran shi kowace rana. To, mene na faɗa a farko shine ita wannan kalamai da suke zuwa ƙarƙashin, ko kuma in ce verb ɗin da suke zuwa ƙarƙashin base form ko infinitive suna amfani ne wurin faɗin maganan da za a yi a gaba ko kuma faɗin magana da babu takamaiman lokaci. To ka dubi bayanin da na yi na farko, misali jimlar nan na ce "I will call you", zan kira ka. Kaga na yi bayani akan zan yi kira ɗin a gaba ne. A gurin na biyun nan kuma na ce "I call him", na kira shi every day, kowace rana. To gashi na nuna na kira ne amma ban sa takamaiman lokaci ba. Menene ba takamaimai ba a nan shine every day, kowace rana. Me yasa ban ce na kira shi jiya ba ko kuma na kira shi ɗazu ba, na kira shi shekaran da ya wuce ba ko kuma na kira shi shekara 100 da ya wuce ba? A'a, na ce kawai every day. Ma'ana every day ɗin nan kullum. To kullum ɗin nan zai zama jiya na kira shi, yau na kira shi, gobe ma ina da niyyar kiran shi. Shi yasa na sa wannan called, babu ed. Kana kuskuren cewa sa ed nan ma'anarka za ta koma wani iri. Misali ka ce "I called him every day." Ka yi kwaɓa, ma'ana ka kira shi kowace rana. Kaga ai bai yi ba. Ka kira shi kowace rana. To wannan ma za ta iya ɗaukan ma'anan misali ai kowace ranakun da suka wuce na kira shi. Zai iya zama a haka. To amma idan na canza every day nan na sa always fa, ko kuma in ce, mu canza ma jimlar gabaki ɗaya sai mu ce I eat meat every day. Wannan na ce ina cin nama kowace rana. Wannan ma na yi magana ne a kan me? Babu takamaiman lokaci. Kawai na ce kowace rana. Kaga ai ban ce yanzu ba ko ɗazu ba. Kaga dai akwai damuwa. To shin za ka iya kawo kalamai waɗanda za su yi kama da yadda muke ta bayanin nan? Ka kawo kalamai ka ce kaza da kaza abun da za ka faɗa amma babu takamaiman lokaci? Bari in ɗan ƙara maka misali uku. Zan iya cewa I drink water in the morning. I drink water. Misali in ce every, sai mu ce every day. I drink water every day. Ina shan ruwa kowace rana. Mu je na gaba. Misali sai mu ce she cooks rice In weekends. Ma'ana tana dafa rice, shinkafa in weekends. Kowace Asabar da Lahadi shine weekends, ƙarshen sati kenan. To she cooks, tana dafawa. She cooks, tana dafawa. To she cooks a nan me yasa muka sa S? Za mu zo muyi bayanin shi a darasi na gaba. Me nake bayani a nan? Dafawan da take yi kowane weekend ɗin ba ina nufin yau ne ta dafa. Ma'ana misali Asabar da Lahadi yau ne ba, misali inda yau Asabar ne, ko kuma jiya ne inda jiya Asabar da Lahadi ne ba. A'a, ko kuma Asabar da Lahadin satin da ya wuce ne, ko kuma Asabar da Lahadin sati mai zuwa ba ne. A'a, kowane Asabar da Lahadi tana dafa shinkafa. Wannan bayanin bai sa mana lokaci ba. To, na ba da saura na ƙarshe shine, I speak Hausa. Ina magana da Hausa. I speak Hausa. Na ce ina jin Hausa. Ba wai ana nufin yanzu ne nake jin Hausa ba, ko kuma gobe ne zan fara jin Hausa ba, ko kuma shekaran da ya wuce ne na ji Hausa ba. A'a, ya nuna wannan magana ne na general kawai ko ina, kowane lokaci ɗin abun haka ne. Kamar misali aka ce, ai ni Bahaushe ne. To don ka ce kai Bahaushe ba yana nufin yau ne kake Bahaushe ko jiya ba. A'a, gaba ɗaya. Idan ka gane, ka rubuto mana aƙalla irin waɗannan jimloli ɗin, ma'ana zan ba da assignment yanzu. Kuma wannan assignment ɗin, duk wani wanda yake aji huɗu zai kawo shi. Idan ba ka kawo ba, zai ɗan kawo ɗan damuwa, ko kuma za mu gane ba ka tare da mu, daga nan za mu san me za mu yi da kai. Za ka rubuto ne give five, let's say 15 example of simple present tenses. Give 15 examples of simple present tenses. Idan ka gama, za mu faɗi ranar da za ku turo mana ta wannan number ɗin da muka saba. Idan ka rubuta dai ka adana. Mun gode sosai, za mu tsaya a nan. Idan kana so ka samu misali waɗannan darussa ko kuma sauran darussan aji biyu, za ka iya duba shi a playlist namu a YouTube a My New Science School. Idan ka rubuta My New Science School, za ka je ka samu sauran darussanmu da sauran wasu abubuwanmu a can. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wasu darussa na gaba. Kamar yadda muka faɗa, wannan darasi ne na 'yan aji huɗu, ma'ana class 4. Fatan kowa zai yi assignment namu. Mun gode.